Sallallahu wa barik ala nabiyyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna Juma'a, rana ce wadda ɗaya daga cikin a ranaku da muke tattauna al'amarin da ya shafi wa sulhu khair, wanda muka canza masa tsari domin shawarwari da kuma wasu abubuwa da suka bujiro. So mukan haƙura sai mu tattara alƙalaman abubuwan da ya faru a makon jiya domin tabbatar da mutane wannan shiri yana nan kuma yana ci gaba da gudana kamar yadda aka tsara. Sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda yake inganta rayuwa da addini, a musamman kuma da lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya karɓa mana, ya tara mu a cikin ladar. Allah Subhanahu wata'ala muke roƙo ya ƙara mu wannan gida albarka da mutanen cikinsa gaba ɗaya. Da duk wanda suka yi subscribing, wanda suke comment, suke sharing, suke downloading video, Allah ka san su, ka san niyoyinsu, ka san bukatocinsu. Allah ka biya musu bukatocinsu ba don halinsu ba. Ya Allah, muna roƙonka ka biya mana dukkanin bukatocinmu ba don halayenmu ba. Ya Allah, ka tsare mu, ka tsare dukiyoyinmu, ka tsare iyalanmu, ka tsare mutuncinmu, ka sa mu gama da duniya lafiya, ka sa mu zauna da kowa lafiya. Duk wanda yake nufinmu da wasu ababe wanda ba na alkhairi ba, Allah ka daki zuciyarsa, kai ne maƙallabar ƙulu, mai jujjuya zuwa zukata. Allah ka juya zukata shi ya zamanto ya nufe mu da aikin alkhairi. Mu kuma muna roƙon Allah shi ƙara tsare mu. To alhamdulillah, shirin Wasulhu Khair yana nan yana ta gudana. Alhamdulillah, makon da ya wuce akwai ɗan tattaunawa da aka yi a tsakanin, wato abin zai baku mamaki, tsakanin yaya da ƙanwa a wani ɓangare na sashen Hausan Najeriya, tsakanin abokiyar zama da abokiyar zama a wani ɓangare na mutanen Najeriya, tsakanin kishiya da kishiya wani ɓangare na mutanen Najeriya, wanda shine kusan kowa ya sani. In aka ce wacce kishiyar wacce ce wacce, to an san mijinsu guda. To mu dai a can ɓangaren Katsina inda na hiwa yau, mukan kira ta abokiyar zama, ba mu cika kiranta kishiya ba, saboda kishiyan ma ba ma daɗin faɗi. Eh, abokiyar zama. To Allah ya datar da mu. Wato abin mamaki, shi mijin da yake aurensu shi ne ya zo har nan kuma ya zauna da ni, ya gaya min kuma ga duk abubuwan da suke tafiya. Saboda haka shi babban burin shi da buƙatar shi ya samu haɗin kansu domin ya samu kwanciyar hankali, kuma sannan ya zamanto ya yi musu abubuwan da suke so. Wannan haka yake. A duk lokacin da aka ce abokan zama mata kenan kansu ba a haɗe yake ba, akwai fitina da tashin hankali, wallahi ba kowa suke sawa cikin musifa ba illa mai gidansu, mijinsu. Domin duk inda yake hankalin shi ba a kwance yake ba, kuma ba za su taɓa samun abin da suke so ba, saboda sun ƙi kwantar ma da wanda zai biya musu buƙatun nasu hankali. To karin cika ku, wannan bawan Allah ya zo ya kawo mana wannan kuka, kuma cikin yardarsa da ikonsa da ƙudurarsa, ya Allah, Allah ya ba da dama Muka samu zantawa da ɗaya bayan ɗaya a cikinsu ta siga ta musulunci wadda bata saba ba, wadda tana ɗaya daga cikin sigogi masu kyau na shirya al'umma kowace iri, ko uba da ɗansa, ko uwa da ɗanta, ko uwa da ‘yarta, ko aboki da aboki. Wannan siga malamai suna ta ba da misalinta. Ni ma yanzu zan ba ku ita. Idan kun san akwai wasu wanda suke gaba ba a jituwa, ana cikin wani kakanikayen tashin hankali, idan akwai yadda za ku yi sasanta su, ku sasanta su da magana da wa'azi. Idan kuma akwai wanda ake ganin za a yi magana ya shiga cikin lamarin, a yi masa magana. Lada biyu, za ka samu lada, shi ma zai samu lada. So idan aka buga aka buga aka gama zai sai a yi magana ta tauriya ko kuma wani abu makamancin haka. Tauriya ake kira, ba ƙarya ba ne. Sai ka je ka samu ɗaya, sai ku gaisa da shi, ce ya gajiya, ya ayyuka, amma wane da kuke rashin magana nan da shi, wani abu bai masa daɗi, wallahi bai mar daɗi wane ba. Kamar ni yanzu misali sai a ce Akarami da kuke ta abun nan da shi, ba kwa magana da Akarami. Na je na samu Akarami, abun nan yana damun shi, yana damun shi, bai so. Har ma muka yi magana da shi, nake ce masa to ku sasanta mana. Yake cewa to ai shi bai ɗauki wani abun da zafi ba, shi bai ɗauki abun da zafi ba, kawai abu ne dai na duniya ya shiga tsakani ko saɓani, ni ban ɗauki wani abun da zafi ba. Ni da zai sai ce ni da ya ce min ma shi da za ka yadda ma ku shirya, shi da ya shirya. Rashin maganan nan bai jin daɗin shi. Har ma na ce to shi kenan, ni zan ma zo mu gaisa da kai. Ya ce to in ma na biyo ta wajen kan gaishe ka. Kuma duk ba ku yi wannan da Akarami ba. Shi wancan da ka je ka same shi ma sai ka same shi, wallahi yanzu na baro wajen wani, yana ta rashin jin daɗin rashin magana nan da kuke. Har ma na ce tunda zan biyo, ce to in gaishe ka. Sai ka ji shi kuma wancan ya ce to ni da ma ina na ɗauka me duniyan, ai duniyan ba komai ba ne, ƙararra ce fararra ce. Sai shi ma ga ya sauko, sai ya ce ni da za mu haɗu ma da mun gaisa, sai ga an shirya. To haka muka yi akan wa'annan matan, kuma muka samu haɗin kansu, kuma wallahi suka ɗinke fiye da da. Wannan taimako ne da Allah, ba iyawanmu ba ne, ba zaƙin bakinmu ba ne, ba fasahar maganarmu ba ce, a'a, Allah ne yake diba lamarin, kuma sai Allah subhanahu wata'ala ya kawo. Mun daidaita su, suna nan yanzu kamar su haɗiye junansu. Wannan abin duka ba a yi shi ya wuce kwana 10 ba. Kuma muna roƙon ku kuma 'yan uwa ku sa su a cikin addu'a. Allah Ubangiji ya dawwamar da wannan zaman lafiya a gare su. Da duk wasu kishiyoyi da suke gaba gaba ciji, ake fitina, ake kulumboto, Allah ka karkato da hankalinsu su zamanto su 'yan uwa ne wanda za su tarbiyyanti 'ya'ya, wanda 'ya'yansu ɗin nan na gabansu za su taso su ga abin da suke yi. Idan abu alkhairi ne suka je gidajen mazajen su haka za su yi. Idan sharri ne suka kuka tashi suke kuke kitsawa a gaban 'ya'yanku, su ma sun je gidan auren su haka za su yi. Allah ya kyauta. Allah Ubangiji ya ƙara shirya da mu. Wannan shine abin da ya faru babba mai ɗan daɗin ji mai kuma ban sha'awa, wanda yana da wahala a ƙasarmu ta Hausa ka je ka daidaita kishiya da kishiya. To alhamdulillahi, muna roƙon kuma 'yan uwa masu albarka ku sa wa'annan bayan Allah cikin addu'a. Allah ka dawwamar da wannan zaman lafiya nasu. Shi kuma mai gidansu dai wannan ƙoƙarin, Ubangiji Allah ka ƙara masa ƙarfin arziki, ka kuma saka masa da mafificin alkhairi akan wannan tunani da yi. Kuma ina ba ku shawara, duk wadda take da kishiya, don girman Allah ta zauna da ita tsakaninta da Allah, ta tsarkake zuciyarta, ba mugun nufi, ba sharri, ba ƙazafi. Wallahi za ku ga yadda Allah zai taimake ta. Ko me aka yi mata kuwa, ko me aka yi mata, ki yi haƙuri. Ya ƙi zuwa ɗakin ki ko bai kwana a ran ɗakin ki, bai kwana ko sai ya tafi wani guri ya tafi ra. Ga yau shine ran da zai dawo ɗakin ki, amma ba zai dawo da wuri ba, ko kuma ran da yake wajen ki ma ya tafi wajen wata ya zaman shi ya ta ma sha'a ko shine kaza shine kaza, ko bai kula ki bai kaza ko, ki yi haƙuri. Wallahi ki nemi ladanki wajen Allah, ki sa ido, ki ta addu'a da kanki, wallahi za ki gansu a ranar. Ba ruwanki, kar ki bi su da sharri, kar ki bi su da mugun kaza.
Da kanshi zai dawo, billahi allazi la ilaha illa huwa, yana kuka da idon shi yana baki haƙuri. Sai dai dama an san ita zuciya ba daɗi. Idan ya zamanto ana musguna maka, ana maka kaza, kana ganin abin da ya kamata a yi ma ba za a yi ma ba. Sai dai wasu kuma kai ma auro ka akai, su ma auro su akai. Eh, ba daɗi, amma da ni ki ta addu'a, ki nemi ladanki wajen Allah. Za ki mamaki da ikon Allah yar uwa. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Masu neman aure kamar yadda muke faɗa, alhamdulillah suna nan ana ta haɗawa. In Allah da akwai auren da za a haɗa bayan sallan nan, wanda za a yi shi a nan cikin garin Kaduna. Akwai kuma wanda muka haɗa shi ma insha Allah za a yi shi a Niger, Minna kenan. Insha Allahu ku sa mu cikin addu'a. Allah ya ƙarfafa mu akan wannan aiki. Wanda take neman miji na gari ta zama ta gari, za ta samu miji na gari. Wanda yake neman mata ta gari ya zama na gari, zai samu mata ta gari. A samu a ƙaƙƙara, a ƙaƙƙara, a ƙaƙƙara. Mu rarrage, mu rarrage, mu rarrage, ku yi haƙuri. Eh, ya zama wajibi mu rarrage wa'annan ƙannan namu, mu rarrage wa'annan zaurawan namu. A rarrage, a rarrage. Eh, saboda barin 'yan mata da zaurawa cikin al'umma barna ne. Wallahi barna ne ba ƙarama ba. Allah ka datarta mu, Allah ka yi mana albarka. Wanda yake buƙatar ƙarin aure ko son auren ya tuntuɓe mu kamar yadda muka ce a tuntuɓe mu. Muna muku fatan alkhairi, Allah ya bar ƙauna, kuma a yi sallar Juma'a lafiya. Ma'assalam.